Irin mutanen da ba za su ƙarfafa waɗannan mutanen gwiwa ba, sai dai su dinga musu sharri. Ku in kun isa, ku fito da wata ƙungiyar da ta fita waɗannan mutanen. Ku fito ku nuna jama'a, ku gaya jama'a taimakon da kuka yi wanda ya fi na su Ali Tallafi, su Umar Waida, na su Aminu J Town. Duk a cikin ku in mutum ya isa ya haifu, ya fita ya nuna wani abu na taimako wanda ya yi wanda ya fi na waɗannan. Abu na ƙarshe, amma babu yadda za wanda zan yi magana akai, akwai bayan Allah da suke ƙoƙarin taimaka mutane wajen tattara tallafi, wajen idan iftila'i ya samu mutum, su yi ƙoƙari wannan tallafin ya same shi. Akwai sanannun mutane waɗanda zan kawo sunansu, waɗanda musamman mu nan arewacin Najeriya waɗanda su muka fi sani, musamman ɓangaren TikTok. Duk da ba wata hamshakiyar ƙungiya ce da su ba, amma dai waɗannan mutum uku kusan duk mutumin kirki ya yi suna, ko kuma ce duk mutanen kirki sun san su da sun yi suna akan wannan harkar ta taimakon mutane. Na farko akwai wani bawan Allah, ban sani ba ko mutumin Maiduguri ne, da ake ce masa Umar Weda. Umar Weda lalle ya yi suna wajen taimaka mutane, wato ba zan iya irga a daga wata 2 zuwa yanzu adadin mutanen da na ga Umar Weda yana ƙoƙarin taimakon su ba. Balma a kwanakin nan akwai wani masallaci da na ga ana nuna wanda Umar Weda yana ƙoƙarin neman taimako a gina wannan masallacin. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Sai mutum na biyu akwai Ali Tallafi, wanda a garin Maiduguri yake, wanda kamar yadda mutane suka sani, shi ma duk sanda aka nuno shi, ko in ce duk sanda kuka ga hotonsa na ɗaya, na biyu zuwa na uku, za ku ga a hotuna guda uku da zai saki ko a bidiyo uku da zai saki ko biyar, za ku ga guda biyu ko guda uku gaba ɗaya yana raba mutane tallafi ne. Domin abin da yake tabbatar mana da haka kuma muka tabbatar da wannan, domin daga nan Abuja akwai ƙungiyar da ni na san ƙungiyar kuma ina tare da masu ƙungiyar waɗanda sun tura masa tallafi daga nan Abuja, kuma mun ga sun gani, sun tabbatar mana da sun ga ya raba ta wannan tallafin. Kuma kafin nasu su wannan ƙungiyar, Ali Tallafi mun gani mun shaida, shi yasa ma muka yi taskiyar cewa waɗannan ƙungiyar su bashi zai raba wa jama'a. Kaga tunda wannan ibtila'in ya faru a Borno, Ali Tallafi yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙoƙari wajen taimakon mutane, wajen an tura masa abin da aka tura masa ya ƙoƙari ya bawa al'umma don su ya rage musu raɗaɗi na halin kunci da suka shiga ciki. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sai na uku, wanda shi ma duk da an ɗan samu ɗan takaddama kwanaki a kansa, shine Aminu J Town. Ko shakka babu, Aminu J Town shi ma ya ciri tuta, domin ana rintsin lokacin da ake waɗansu suke surfa masa zagi, a lokacin ya ɗau 600,000 da wani abu ya tafi ya taimaka wa wani yaro a Katsina da ba shi da lafiya, wanda a lokacin an nuno shi gashi da yaron a jikinsa, wanda iya sanya yaron nan, yadda yaron nan yake a bushe bai da lafiya, iya ka sanya shi a jikinka ma kurun wani jin kai ne na musamman. Domin wallahi wani ko nawa za a bashi, wannan yaron da Aminu J Town ya ɗauko ya saka a jikinsa ya riƙe shi, aka masa hoto da shi yake nuna a duniya gashi ya kawo 600,000 gidansa yaron nan, iya wannan kurin wallahi ya isa kurin a masa jinjina. Ba saboda haka ba na ce su kenan ba, amma waɗannan mutum guda uku su ne kusan suka fito fili waɗanda suke ƙoƙari na taimakon bayan Allah. Duk da ko shakka babu muna cin karo da bidiyoyi waɗanda ake surfa musu zagi kuma ake zargin su da cewa in an tura musu wannan kuɗin ba sa amfani da shi yadda ya kamata, cinyewa suke da sauransu. To abin da nake so na yi nasiha ga su waɗannan mutanen, su Aminu J Town da su Ali Tallafi da shi Umar Waida, ku sani zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duka an samu irin wannan matsalolin da munafukai waɗanda suna cikin musulmai amma ba su son su ga wani ci gaba ya samu musulmai. Wannan shine asalin halinsu. Me halinsu? Shine zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tallafi, ya nemi a taimaki al'umma, to waɗannan mutanen waɗanda a yanzu ba akwai irinsu, su ne suke komawa gefe suna na farko shi kansa annabi ɗin suna zarginsa da wannan tallafin yana nema ne don buƙatar kansa. Na farko kenan su munafukai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na gaba, idan ka kawo 1,000 a misali, sai su ce to Allah mai zai da 1,000? Ko a misali in ka kawo kuɗi, in ka kawo taimako ɗan kaɗan, su waɗannan munafukan sai su ce wai Allah me zai da abu ɗan kaɗan, misisi ya mai kaɗan. Idan ka kawo da yawa sai su ce ba dan Allah kai ba. To waɗannan mutanen, kamar inda nake magana da Ali Tallafi da Umar Waina da Aminu J Town, waɗannan mutanen munafukai ne masu irin wannan halin. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fama da su. Idan su a lokacin da ake ƙoƙarin tallafa mutane, naira su ba za su iya bayarwa ba, domin Duka waɗanda suke zargin su Umar Waiza, su Ali Tallafi, an tura musu kuɗi cinyewa suke, na rantse da Allah ba sa iya bada ko naira su. Idan kuma irin wa'annan mutane suna iya bada wani kuɗin su, na kalubalance su a baya, yanzu ma zan ƙara kalubalantar su. Idan sun isa, su fita su faɗi wani taimako da suka taɓa turawa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen kuma ya cinye bai yi ba. Ba za su ba da naira su ba, kuma in sun ga wanda zai bayar za su hana shi. Waɗannan kaga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi akwai irinsu. Irinsu ne suka ce la tunfiqu alaman inda Rasulullahi hatta yanfaddu. Irinsu ne suke hana taimakon sahabbai, suke cewa mutanen da suke taimakon sahabbai da dukiyarsu cewa kada ku taimake su, kada ku taimaki waɗanda suke tare da Annabi Muhammadu har ma su yunwa ta kore su. Saboda haka idan kana cikin waɗanda kai baka ba da taimakonka ba, kuma idan mutane suna bayarwa kana gefe kana wa abun kafar ungulu, kana sharri ga masu haɗawa, na rantse da tsarkin mulkin Allah ka sani kana hali ne irin na munafukai, kuma munafunci irin na annifaqul akbar ba annifaqul asgar ba, munafunci wanda ke fidda mutum daga musulunci gabaki ɗaya, wanda in dai ka kuskura ka tsinci kanka a cikin irin wannan, wallahi ka mutu arne kafiri mar har gwara wanda ya mutu ma yana addinin Yahudanci ko addinin Nasaranci a kanka. Domin wanda ya mutu yana irin wannan munafuncin, su ne irin su ne Allah subhanahu wata'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lallai munafukai suna ƙarƙashin ƙasan ƙasan wuta, domin su haka halin su yake, ba sa iya ciyar da addinin musulunci gaba da ko kwandalarsu, amma suna yin zagon ƙasa ga waɗanda suke, suna zargin waɗanda suke neman taimakon don su ciyar da mutane. Saboda haka da wannan muke yin nasiha ga irin mutanen da ba za su ƙarfafa waɗannan mutanen gwiwa ba, sai dai su dinga musu sharri. Ku in kun isa, ku fito da wata ƙungiyar da ta fita waɗannan mutanen, ku fito ku nuna jama'a, ku gaya jama'a taimakon da kuka yi wanda ya fi na su Ali Tallafi, su Umar Waida, na su Aminu J Town. Duk a cikin ku in mutum ya isa ya haihu ya fita ya nuna wani abu na taimako wanda ya yi wanda ya fi na waɗannan. Amma babu yadda za a yi ba kai abin da ya fi na waɗannan ba ka zo ka zagi waɗannan mu ɗaga maka ƙafa. Mu ba mu zama gidadawa ba. Kuma da ake cewa arewa ta lalace sai an gyara ta, to irin wannan shine gyara. Kuma mu idan mun zo muna faɗar magana kan gyara, mu ka daɗe baka zage mu ba. In ɗa ne kai, haifaffe ne kai, in ka tashi zagin mu ka kafe mu a midiya ka zage mu. Kamar yadda na faɗa, har yanzu zan maimaita, in ka kafe ni ka zage, in ka kai in rama zan rama, in baka kai in rama ba zan barka daidai da kai za su rama abin da ka faɗa a kaina. Amma muna nan akan bakanmu. Allah ya taimaki duk wanda ke da zuciyar taimakon al'ummar mu. Ya Allah, ka kaskantar da duk wanda yake son kaskantar da mutanen da suke taimakon al'ummar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.